A zaune take a kan dakalin ƙofar gidansu, hannunta ɗauke da kara tana wasa da shi, yayin da sauran yaran maƙwabtansu suna nasu wasan, ita kuma bin su da ido domin ita batta da 'yancin shiga cikinsu ta yi wasa. Yarinya ce 'yar ƙarama mai shekara 8 da haihuwa, wacce Allah ya jarabce ta da lalura irin ta zubar da miyau, sannan ƙafarta ɗaya da hannunta ɗaya duk a shanye suke. In tana tafiya tana jefa kafa ne yayin da hannunta yake maƙale a ƙirjinta. Wannan lalura ce ta sa yara da sauran mutanen garin kyamarta, ko wasa ba sa yi da ita, sai dai ta zauna a gefe tana kallon su. Ku biyo mu domin ku ji cikakken labarin. Ilham Bukar Shatima shine sunan mahaifinta. Malam Bukar Shatima haifaffen garin Ɗanbama ne. Ilham yarinya ce da Allah ya jarabta da babban rami na kaddara tun tana jaririya. Sa'alin da labarin ke farawa, tana da kimanin shekara 8 da haihuwa. Allah ya yi mata lalurar shanyewar rabin jiki, kafarta ɗaya da hannunta ɗaya duk a shanye suke. Ga kuma matsalar zubar da miyau koyaushe a bakinta ba ƙaƙƙautawa. Idan tana tafiya tana jefa kafar ne ɗaya da ƙyar, yayin da hannun kuma yake maƙale a ƙirjinta. Wannan lalurar ta sa yaran anguwa da sauran mutanen garin kyamarta. Ba sa wasa da ita, ba sa hira da ita, face ma jifa da tsokana da suke gauraya mata. Kullum tana zaune a kan dakalin ƙofar gidansu, hannunta kuma ɗauke da kara tana wasa da shi, yayin da take bin sauran yaran maƙwabtansu da ido cikin babban buri na shiga cikinsu, amma batta da wannan 'yanci. Mahaifinta Malam Bukar Shatima asalin ɗan jihar Borno ne daga garin Bama. Ya baro yankinsu ne a matsayin ɗan gudun hijira sakamakon faɗace-faɗace da hare-haren da suka yi sanadiyar mutuwar iyayenta. Ya baro yankinsu ne a matsayin ɗan gudun hijira sakamakon faɗace-faɗace da hare-haren da suka yi sanadin mutuwar iyayensa baki ɗaya. Shi da ɗan uwansa mai suna Imanu sun rabu ne a cikin ruɗani da guguwar gudun hijira har suka ɓace wa juna ba tare da sanin halin da kowane yake ciki ba. A cikin wannan ayari na 'yan gudun hijira, Malam Bukar ya haɗu da wata budurwa marainiya mai suna Maryam, wacce ita ma aka kashe mata iyaye gaba ɗaya. Ganin bata da kowa ya sanya ya ji tausayinta, ya shiga ɗawainiya da ita har suka kawo gari a sansanin 'yan gudun hijira na Kano. Washe gari ya nemi shawararta akan su yi aure domin su kare martabar juna, inda dattawan sansanin suka ɗaura musu aure bayan ya bayar da sadaki ₦2,000. To masu kallon mu, wannan shine babi na farko. Ku biyo mu domin ku ji me ya faru da kuma Ilma aka haife ta da wannan lalura nata.